Barka da zuwa El Najib Production Channel.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. To, jama'a, wallahi ya kamata mu ji tsoron Allah kan wannan zantuttuka da ya tashi yake tafiya. Yau ababen da ya tashi yake tafiya, wallahi gaskiya ba ma jin daɗin abin da yake tafiya. Za ku ga na sa picture Sheikh Bala Lau sama kan layi, sannan kuma za ku ga na sa picture Baffa Hotoro da kuma na'ibinsa. Duka ina da magana muhimmanci da nake so mu faɗa. Na ka turo min wani video wanda shi Baffa Hotoro ya yi, which yau zancen nan, kadiyan nan da ya faru, ba she in kana neman domin ka ɓata ma wasu rai she ka ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam a yi izgilanci da shi ba. Wallahi bai dace ba. Abin nan da ya faru, da aka zo aka yi magana, mu duka she muka ja baya, muka ja baya, aka bar mu malluma, domin farko da muka fara host malluma, da abin yayi zafi she muka ja baya. Muna son kowa, kowane malluma su zo su, malluma suna nan, wane na kawo hujjan shi, wane na kawo hujjan shi, a gane, saboda wannan magana da ya faru ba ƙaramin magana ba ne. Ba ƙaramin magana ba ne a ce wai kan shahana a batun Annabi sallallahu alaihi wasallam ake yi. Shi yasa ba sai ka zo ka yi wasu aba domin kana son ka ɓata ma wasu rai a sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ciki ba. Ba shi an yi wannan ba. Me yasa wani ya tambaya don Allah, a hoton Sheikh Bala Lau da na sa, wallahi alheri ne. Magana yayi na alheri. To amma me yasa nake wannan magana? Me yasa nake wannan magana? Kaga wannan kadiya da ya faru, mallumma suna kawo hujjojinsu, kaman kan da nace mun ja baya mun tsaya muna duba, kowa na kawo hujjan shi. Kaman kowa na kawo hujjan shi, amma abin da ni ban gamsu da shi ba shine kan da ake, bi ma'ana taba juna, taba shakhsiya na zage-zage. Wannan gaskiya ni ban gamsu da wannan ba. Ta amma kowa na kawo hujjan shi, kuma kowa yana jan jijiyan wuyansa akan wannan abu. Yasa bai kamata mu sa izgilanci ciki ba. Ya sunan shi nan, Sheikh Abdul Fatai. Wallahi jiya ko shekaran jiya ne ya kawo wani malami na salafiya da ya tattauna, da yake magana kadiya akan wannan kadiya. Kana ganin kan da Malam Abdul Fatai yake magana a kansa, kana ganin wannan malami ya yi magana mai amfani, mai kyau, da kuma wanda kuma ya kamata ya yi masa raddi tsakaninsu, bi ma'ana ya yi magana mai kyau, ko ba haka ba? In kuma ka zo ta ɓangaren, bi ma'ana, Izala, kamar kan da nake magana, ga Malam Musa Yusuf Asadus Sunna, shi ma kana jin bayaninsa da shi ma yake yi, kana ganin a'a, ba wanda ya ƙetare ake zuwa ta janabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'a, kowa na kawo hujjansa ne, hadisi da Qur'ani. Amma ko wani magana in wasu suka zo suna yi, kamar Malam Baffa Hotoro, kai malami ne, kai ya kamata a ce ka gaya wa jama'a, wannan irin wannan kalamu bai kamata kuna yi ba. Kai za ka ba wa mutane shawara, amma ba a wuce bond, domin ana neman a samu matsaya kan wannan zance. Amma ji maganan da ka yi, ba she in za ka nemi ka ɓata ma wani. Yanzu Annabi ya zama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama wani kwatancen da yau in ina so in ɓata ma wasu rai, she na taka kuma na taɓa, na yi wasu zantuttuka sannan ɓata wa Annabi sallallahu, sannan ɓata wa wasu jama'a rai. Domin naka ya kauri ƙwarai. Annabi ya mutu, ya te ba, ya koma ga Allah. Wannan bai yi bai. Wannan no ya yi sa, wannan dai gaskiya bai yi ba sam sam sam. Allah taimake ka Malam Ali. Kowa na kawo hujjansa. Malam Fatai, Malam Nasir Ado Musa, Malam Junaidu suna kawo. Kaman kan nace ta ɓangaren salafiya, kaman kan da shi Malam Mansur, kaman Malam Fatai ya bidiyon sa. Malam Mansur Kaduna ne ko Malam Mansur Kaduna ko? Wallahi kana ganin ma ana, yana magana with, kuma duka malluman kowa na kawo hujjansa, ba wanda yake ketarewa. Amma a'a, zance da aka yi, ko wanda ya yi maganan ma, in ka ji maganan yanzu kana ganin kamar a yana bi ma'ana yana gyara, ya nuna a'a ga abin da yake nufi.
Amma ba shi ai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam fito na fito ba. A samsan wannan gaskiya, inda wani Krista, wani anne yayi, wallahi an tashi mu duka mun hada kai mu ce. Kuma abin da ya kamata mu fuskanta mu duba, kun ga wannan Krista, wallahi wallahi Krista na Najeriya suna, akwai Kristan da ya kira ni har ya gyara mini Hausa, wallahi ya gyara mini Hausa. Suna fakon mu, suna sauraro, sun ce, "Ashe wannan abu da ya faru wa ‘yar uwarsu Dabora da aka kashe ta, to gashi musulman suna yi, me ake yi?" Saboda zancen jama'a, ku ji abin da dai ya faɗa. Gaskiya abin da kake, abin don Allah don Annabi, kai kamata ka bawa shawara, ka bawa a daina. Ba yau in kana son ka taka wani musulmi, ka bi mana ka ɓata ran wasu, she ka taba, no, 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 gara gara ma kaman kan da ina yin tashi da safe, wallahi ina yin tashin ga an post, an zo kan shafi, an zo an yi, saboda mu mun ja baya mu ga mu bar mu malluma su yi, su kawo hujjojinsu, hukuma ko menene a yi a gani. Ko jiya wallahi na yi video da wannan video, na yi video akan wannan video na nuna ni dai kowa na da matsayin shi akai. Na ce ni dai na fi so in Allah zai bani ya bi ta kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga matsayana kenan, kuma wanda ba zai sake bin matsayana ba, ni matsayana kenan. Yana da kyau kai malami ka zo ka gwada kai ma matsayanka, amma ka kawo Kur'ani da hadisi, ka kawo hujjanka kaman kan da sauran malluma ke kawo nasu. Ka kawo, amma ba shi in kana so ba za ka yi wasu abu domin ka ɓata wa wasu rai. Kuma janabi, ana batun janabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai ya kamata ce wani yayi, kai ka ba shi shawara, ka ce masa a'a, nan jallayi ne, nan ba zuwa, nan jalla, amma ba kai ya kamata ka zo ka yaka ba. Wallahi na da safin nan aka turo min wani video na shi Malam Bala Lau, ko da yake shi Izala ne, ni ɗari, amma yayi wani magana a ƙarshen maganansa, wallahi shi na ji daɗin maganansa. Ni wallahi har na share, na rarraba ma wasu malluma ma maganan da shi Malam Bala Lau yayi ya turo. Ni ba na share video sai, amma maganan nan da yayi ni na share ma wasu malluma, wannan na share musu, in suka ji wanga video, suka ji maganan ga da nake, sun tabbatar da abin da wallahi na share musu kan WhatsApp. Amma maganan ka da kai ai kauri ƙwarai gaskiya. In ya kamata don Allah, in da daina ne ma daina kawai kawai, shine mafi alheri. Cikin azumin nan muna jin irin wayannan zantuttuka, ai bai dace ba. Ko malluman da suka je can, kowa na kawo hujjansa ne. Amma abin da nake magana, nake maimaitawa, kaman kan da aka bi mana zage-zage wannan, ni ban goyi bayan wannan ba. Amma ka ji maganan da kai, maganan da kai yayi kauri kai, ka ce annabi ya mutu, annabi har ɗayan ka ma yana cewa annabi ma ai bai da shi, kai baka ba na bukatan ma taimako domin ai ma bai da shi ma. An ga magana yayi kauri ƙwarai, don Allah bai dace ba. Malluma ku ya kamata ce kuna taka mana burki, amma bai dace, maganan yayi kauri ƙwarai. Ku ji maganan da kake yi, bai dace ba. Ji maganan da kai kake yi in za ka yi ma wani raddi.
Wai maganar da Malam Idris Abdulaziz ya faɗa ita ce ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? To yanzu bari mu faɗa, za mu zama mu biyu da ni da Malam Idris Abdulaziz. Malam Habibu zai zama na uku, shi ma zai zo ya maimaita. Me yasa wai mun faɗa, mun faɗa, mun faɗa, mu ba ce mun yi ɓatanci ga manzon Allah ba? Wai iya Idris ne kawai shi kaɗai ne ya ɓatancin? Wai ya abun yake haka ne? Gashi duk mun faɗa, kun ga ba ma neman taimakon Inyas, ba ma neman taimakon Burema, ba ma neman taimakon Ahmadu na Maroko, ba ma neman taimakon duk wani zindiki mai kira zuwa ga shirka. Kai ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama fiyayyen halitta, shi ma ba ma buƙatar taimakonsa. Ba ma nema, babu, ya mutu ya koma ga Allah.
Ya mutu ya koma ga Allah.
Manzan Allah ya yi shirka, ya Addinin musulunci.
Haba don Allah. Wanda ya kira manzon Allah ya mutu.
Mu biyu, ni da Idris.
Yanzu menene she kai musulmi ka zo ka saya baini duniya kana cewa baka annabi ya mutu ya tafi ya koma ga Allah? Wanga zance kuma ba ka ai farko inda aka kawo zancen kenan. Ake cewa a'a, wanga zance da ake yi bi ma'ana wani zindiki ko menene, wannan gara gwanda gwanda ma ku saya ma kan shi ne ma ayi kan shi ne wannan gwanda gwanda ma bai da kyau, amma gwanda gwanda ma saya kan a ce wannan ya taba Shehu Ibrahim, Shehu Tijani, wannan ya taba Sheikh Ibn Taymiyyah da Sheikh Abdul Wahhab, gwanda gwanda ma haka.
Amma me ba ma baka nema ya mutu ya tafi, wanga duka bai dace ba. Gaskiya bai dace ba. Ya mutu ya tafi, no, bai dace ba yi. Abin kamar muna yanzu kuma muna so ana wuce kuma layi kuma yi. Wannan ana wuce layi. Kuma maganan da dan wanka kuma shi ma na'ibinkan yayi, duka ya mutu, ya mutu ya te. Kaga duka bai dace ba. Nasiha kai za ka yi, kai kuma ka kawo naka hujjanka na Kur'ani da hadisi, kaman kan da sauran malluman ku na Izala suke kawo, kaman kan da sauran malluman mu na ɗarika Tijjaniya ke kawowa, kowa ya kawo nasa. Kana da daman kai ma ka kawo naka, amma ba shi in kana neman domin a yanzu a in shi wannan magana da shi doctor yayi ya ɓata ma wasu rai, ko kuma yasa yanzu kai kuma kai ma za ka yi, a'a, kama mai da annabi wani abin izgilanci mana. Wannan bai dace ba gaskiya. Mun shiru mun ce a ba mu ciki, ku malluma ku yi. An shiru an ja baya, ku malluma ku ku yi. To amma kan abin ya zo ya zama ce, a to yanzu bari in yi domin ya ɓata ma wasu rai. Ka a yi, no, ka a kai ga wannan. Kuma ka duba maganar da shi na'ibinka ma yake faɗa.
Da Allah, Impossible, ga sakonmu na gaggawa.
ya fi ma muni ma.
Ba ma neman taimakon Ibrahim Inyas, ba ma neman taimakon Ahmad Tijjani, ba ma neman taimakon Abdulkadir Jilani, ba ma neman taimakon Usman ibn Fodi, kai ko taimakon manzon Allah ba ma so, ba ma nema, dan ba ma shi da shi.
Ka ce wai na manzo Allah ba ka nema don ba shi ma da shi. Kai wurinka manzo Allah ba shi ma da wannan. Ba she ka fito duniya ka zo ka faɗi haka. She ka fito duniya, kowa na jin ka, kowa na jin mu. She ka fito duniya ka zo ka yi wanga magana. Kai da kanka ka san bai dace ba. She ka fito duniya ka zo ka saya bayin duniya, ai annabi ma ba ma shi da shi. She ka faɗi wannan. She ka yi wannan magana. Yanzu kai ka yi ne domin kai ka ba wa wasu haushi fa. Kai ka yi ne kai domin ka ba wasu. To amma ina shi darajan shi shugaban naka? Ina darajar shi shugaban namu, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam? Domin ma ba ma shi da shi. Wanga magana bai dace ba yi. Kowane malami na kawo hujjansa. Yanzu kai maganan kai da kai ba ma shi da shin nan, kai wani hujja ka kawo mana cikin ayan Qur'ani da hadisi ka ce mana domin bai dace ba yi. Abin da ake neman a tsare kenan. Amma ji maganan da shi shugaban ka Bala Lau yayi. Malam Sheikh Bala Lau, ka ji maganan da yayi. Ka ji maganan da yayi, magana ne mai kyau. Domin ya ƙarshen maganansa ya nuna cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam in har in ka nema wanda ya roƙon Allah duka har ƙarshe bai kara da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, shi a wurinsa ma addu'an ma ba ta karɓa. Ka gani, ana saye wani abu saboda wani abu. Gara ma ka tsaya ma ka caccaki shehannan ma yayi, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi ka zo ka kwatanta shehannan ma kawai ma in ka tsaya ka caccaka ma ya bata mana rai ma, ya bata mu, ya bata mana rai. Amma a'a, ba shi ka wuce ka kai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ka ɗaukan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam izgilanci bi ma'ana domin ka ɓata ma wani rai. Wallahi ba yin haka. Bai dace ba sam sam sam. Bai dace ba sam sam sam. Ba ka ɗaukan Annabi sallallahu alaihi wasallam kai izgilanci domin ka ɓata ma wani rai. Bai yi ba. Ji maganan da, ji maganan.
Kungiya ke bayarwa wurin tabbatar da zaman lafiya, wurin wayar da kan al'umma, wurin nuna musu sanin Allah madaukakin sarki, wurin nuna musu sanin manzon Allah, ba a yi ƙungiyar da ce gaba da ita ba. Yanzu kwanan nan kalmar da ke ta yawo a social media shine abin da Malam Idris ko Abdulaziz na Bauchi yayi akan maganar isti'ana da istigasa. An rikice, an shiga cikin wani hali. Ahlus sunna ne shi, duk da cewa hanyar da ya isar da saƙon hanya ce da ya kamata ya isar da ita ta hanyar da yake ya kamata al'umma su fahimce shi, amma ya isar ba ta hanyar da ya kamata a fahimce shi ba. Amma babu wanda yake da ja akan cewa ba a neman taimakon annabi ko agajinsa a irin abin da Allah ke yi. Amma abin da ake neman taimakon manzon Allah shine abin da yake iya yi. Kowa na son ya shiga cikin ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sanya mu cikin cetonsa.
Amin.
Annabi zai ceci al'umma. Akwai tafkin Alkausara, akwai abubuwa da yawa. Kai addu'a in kai daga ƙarshe in baka cika da salatin annabi ba, babu yadda za a yi Allah ya karɓa maka addu'a ne.
Kaji?
Annabi dan gatan Allah. Alqur'ani babu inda Allah ya kira Muhammad kai.
Kai tsaye haka yana magana da manzon Allah, sai dai ya ba mu labari wurare bai wuce guda huɗu ba Allah ya ba da labarin ambaton sunan manzon Allah. Amma in zai yi magana da shi sai ya kira ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasul. Sauran annabawa Allah ya kira su kai tsaye, ko ba haka ba? Kai rayuwar manzon Allah ma sai da Allah ya ce la'amruka, ina rantsuwa da rayuwarka. Da Allah zai yi magana zuwa gare shi sai ce inna auhayna ilaika kama auhayna ila.
Don Allah, don Annabi, don maganan nan da malamin ka yayi, don maganan nan da yayi, wallahi kowa wana gefe zai fahimta. Kaga ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam matsayinsa da darajarsa. Maganan nan dai, don Allah, in kai irin maganansa she yayi me? In kai irin maganan nan sannan she yayi me? Wallahi maganan nan da yayi, wallahi duk ɓangaren biyun kowa zai fahimta, kowa zai understand. Maganan nan dai da yayi, duk ɓangaren, wallahi sai dai mutum da ya cewa baya son gaskiya, amma duk ɓangaren Izala, ɓangaren ɗarika, kowa zai fahimta, kowa hankalinsa zai kwanta. Amma ba shi ka fito sagaga ka zo ka nuna cewa kamar a'a, bari in bata ma wa'yan rai, shi yasa shi kai irin maganganunka ba. Ya yi kauri ƙwarai. Ka gane cewa fa ba batun wani shehu kake yi ba fa, ba batuna kake yi ba, ba batun mahaifina kake ba, batun mahaifinka kake yi ba, batun shugaba kake yi. Ka ce wai ya mutu ya koma ga Allah, baka nema. An ga bai ya yi kauri yayi. Kuma shi ma na'ibinka yana cewa domin ma ba ma nema, domin ma ba shi ma da shi. Yana yi yana dariya, kuna yi kuna dariya. Don Allah, ji maganan da Malam Bala Lau yayi, ji maganan da yayi. Don Allah, kama ne kama mai da Annabi wani yare yare mana. Wanga bai dace ba sam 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 sam, wallahi bai dace ba. Wangan wani Krista yayi yanzu gano an ce mun hadu mu duka cewa a baraje baraje mai baraje yake shi. In wani Krista zai tsaya yi irin wannan zantutukan da kuke yi yanzu, a ce a baraje a yake shi. To bai kana neman ka bata ma wasu rai, shi yasa shi ka fito ka zo kai izgilanci domin akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, assalamu alaikum.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.